Assalamu alaikum co-miners, ina muku fatan alheri. Kamar yadda muka alƙawarin, idan sabon version ya fita na app ɗin Core, za mu zo muku da bayani, za mu zo muku da update na yadda al'amarin zai kasance. Da haka yanzu app ɗin an yi releasing ɗin shi kusan tun jiya ma, wanda ba mu samu damar zuwa da bidiyon ba sakamakon wasu uzurruka haka. Yanzu za mu muku nuni ga yadda za ku sauke shi app ɗin, ma'ana sabon version ɗin da aka yi, da za ku sauke shi ku yi updating ɗinsa da na kan wayarku. Sannan kuma yadda za ku yi participating a airdrop na project guda uku da suka zo mana da shi wanda za mu yi testing. Da farko dai za mu danna nan inda suka sanya me nan kenan. Idan muka yi clicking a kansa, zai buɗe mana daidai nan inda aka sanya download. Za mu danna download. Shi ma still in ya buɗe mana, sai mu duba daidai nan inda aka sanya official website. Za mu iya copy na URL ɗin, za mu iya danna mu copy. Za mu copy. To wanda yake da misali, a waɗanda in suka bi ta nan ɗin kai tsaye ana samun matsala, baya kai su ga inda za su yi downloading ɗin app ɗin. To idan ya ƙi yin haka, sai ku zo ku yi wannan copy ɗin kamar yadda muka yanzu, sai ku shiga cikin browser ɗinku. Chrome ce ko wata browser, sai ku danna ɗan yatsar ku, sai ku pasting wannan link ɗin da kuka yi copy. Kai tsaye zai buɗe muku inda za ku yi downloading. To yanzu kai tsaye mu za mu click daidai kan URL ɗin wannan kenan. In muka yi clicking a kansa, zai shigar da mu cikin browser ɗinmu. Yawwa, yanzu ya shigo da mu nan, kawai sai mu danna inda suka sa download Android APK. Ma'ana ba ruwanmu da danna Google Play ɗin nan, saboda bana tunanin still har yanzu ba su ɗora shi akan Play Store ba. To kai tsaye yanzu sai dai mu danna download Android APK. Sai mu danna OK. Gashi ya fara downloading. To za mu jira ya gama downloading. Idan ya gama downloading ya kammala, sai mu shiga cikin file manager ɗinmu, ma'ana kan memory ɗinmu, za mu duba folder ta download, za mu ga app ɗin ya zauna a kai. Don haka kawai sai za mu yi installing ɗin shi. Sannan an tashi installing, ba wai sai mun goge asalin wanda yake kan wayar mu ba, a'a, ba sai mun taɓa shi ba, ba sai mun yi goge shi ba. Kai tsaye za mu installing ɗin wannan, automatically zai updating ɗin kan shi. Shi kenan, yanzu dai ya gama installing, za mu yi offing ɗin shi. Sannan na manta na ce duk wanda ya zo installing ɗin app ɗin sai ya ƙi masa installing, to ɗayan biyu ne: ko dai storage ɗin wayarsa ne daman ya cika, to zai iya zuwa ya goge wasu abubuwan ya rarrage zai installing, ko kuma daman wayarsa ce ba ta supporting ɗin in an tashi install downloading ɗin app ta kan inda ba Play Store ba. Akwai wanda ba sa supporting da za su yi installing. To mutum zai nemi masanin waya sai su duba mai yadda zai yi. To yanzu ba dai bayan mun shigo app namu na code, bayan mun gama installing ɗin shi mun yi updating, kai tsaye domin fara participating a airdrop ɗin, za mu clicking a daidai nan inda suka sa add project, ko kuma mu zo don mu danna project na can ƙasan nan. Za mu yi amfani da nan ɗin ne, za mu danna add project. Yauwa, in ya buɗe mana za mu ga muna da project guda uku, kamar yadda suka alƙawarin za su kawo mana test, za su kawo mana project guda uku da za a yi test ɗin a kansu. Gashi muna da test coin A kenan, muna da test coin B TCV, sannan muna da test coin TCC. Na haka za mu fara da project na farko kenan, test coin ATCA kenan. To za mu zo daidai nan inda suka sanya test, gashi za mu yi clicking a kan shi. Idan ya buɗe mana, sai mu danna can sama inda suka sa participate in airdrop. To idan muka clicking akan gashi sun ce mana successfully participated in the airdrop, sai mu yi closing. To sai mu zo nan inda suka sanya claim hash. To in muka zo sai mu clicking akan claim hash. Za mu ƙara danna claim hash. In muka clicking akan claim hash, za su ce mana submitted successfully. In muka lura za mu ga yana irgen awa 23 da minti 59, yana nuna mana kenan duk bayan awa 24 za mu dawo mu claiming na wannan airdrop ɗin na TCA da duka ma sauran project ɗin. Duk bayan awa 23 za mu sake dawowa mu clicking kamar yadda dai ake mining yau da gobe. To yanzu mun gama claiming na airdrop na project ɗin TCA. Yanzu za mu clicking mu dawo. Misali in muka da za ku ga yanzu gashi sun ga project na farko TCA yayi appear a nan kenan. To za mu iya ƙara danna Nan wajen inda suka sa add project, ko kuma mu zo ƙasa mu danna project domin mu sanya ragowar project ɗin guda biyu da suka rage. To za mu iya danna ko ina, bari mu danna project yanzu. Tunda yanzu mun riga mun ɗora wannan testcoin TCA kenan, to za mu ɗan yi scroll sai mu zo daidai nan na testcoin TCB kenan. Shi ma again za mu danna inda suka sanya test. In muka clicking a kansa, shi ma again sai mu je sansan mu danna participate in airdrop. To yanzu mun danna participate in airdrop, sun ce mana successfully participated in the airdrop. Sai mu danna close, sai mu dawo ba, sai mu dawo wajen TCC kenan, test coin na uku, ma'ana project na uku. Shi ma again sai mu danna test, za mu danna participate in airdrop. Successfully mun yi participate in airdrop. Sai mu back mu dawo home page ɗinmu gaba ɗaya. Wannan shine a taƙaice da za a yi participating a project ɗin da aka bamu domin mai testing ɗin shi. Muna farin cikin kasance ku tare da mu a wannan YouTube channel ɗin Bitsmith.